Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na 8 na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarki Lukman ya ce da Yarima Sharu, menene za mu yi mu tsira da rayuwarmu a wannan da'ira? Yarima Sharu ya ce, farko kai imani da Allah cewa shi kaɗai ne abin bauta, sannan za ku bi dukkan sharuɗan da zan gindaya muku, to ina tabbatar muku za mu tsira daga farmakin abokan gaba. Kafin ya magana sai yaro Zamir ya ce, ni dai na yi imani da wannan addini naka. Sai Kairuf, Kilzam da Yarima Lamin Jegare suka ce, mu ma muna tare da abokinmu, lalle mun gaskata cewa Ubangijin Musulunci shi ne kaɗai abin dogaro. Har Gimbiya Atine ‘yar mama za ta yi magana, sai Boka Barnuhu ya riga ta ya ce, a madadin dakarun zumunci, lalle ba za mu yi imani da abin bautanka ba har sai mun ga irin ƙarfinsa da taimakonsa a kan bayinsa. Jin haka sai Yarima Sharu ya ce, ba komai, ai ban faɗi ba, domin babu abu mai daɗi irin mutum ya musulunta a hannunka. Ya shafa kan yaran nan guda huɗu ya ce, ina roƙon Allah ya albarkaci rayuwanku duniya da lahira. Sai ya dubi Jegare ya ce, ka ɗauki yaran nan a bisa kafaɗunka. Take Jegare ya kwashi yaran, sannan ya dubi dakarun zumunci ya ce, ku kuma ku shirya shirin yaƙi mai taken sai gari ya waye. Sannan ku sani in dai muka afka ma maƙiya, to kada mutum ya kuskure ya waiga, lallai zai hallaka. Sai kawai Yarima Sharu ya dubi dandatsan dakarun haɗin gwiwa mutum da aljan, ya kwarara kabbara mai ƙarfi wanda ta karaɗe ilahirin kunnuwan duk wani mahaluki. Oho! Fitina mai tada na kwance, ai sai hankalin kafirai ya tashi, na kwance ya zauna, na zaune ya miƙe, na miƙe kama dabur-dabur, dawakai suka riƙa zabura gami da rimi, da na dakaru suka yi sahu gami da jinjina makamai, inda manya-manyan sarakuna na mutane da aljanu suka fito gaba. Nan fa suka yi arba da dakarun zumunci, sun yi ɗamaran yaƙi, sun jera a bayan Yarima Sharu. Nan fa aka fara kallon kallo, inda Sarki Kaushatu ya kwarara ihu, sannan ya daka mai Yarima Sharu tsawa ya ce, kai tsinanne, waye kai kuma ina za ka kai su? To lallai ka sani da kai da su, in dai kuka ce za ku yi ƙunar baƙin wake ne ku afka mana cewa, to tabbas za ku mutu a wannan da'ira, to kuwa duk sai mun kashe ku a banza. Yarima Sharu ya daka masa Sarki Kaushatu tsawa ya ce, kai baƙin kafiri tsinanne da ananne, lallai ka sani ni ban zo domin surutun banza ba, kawai na zo ne domin tarwatsa kafirai, saboda haka dama ɗaya ne gare ku, ku neme ni gurin gudu domin ku nemi gurin gudu domin ku rayu. Kalaman Yarima Sharu sun fusata manyan sarakunan aljannu da mutane, a tare suka rabka ihu, sannan suka yi umarni da a fara yaƙi. Oho! A tare kuma a lokaci guda, dandatsan aljannu da mutane suka yi ihu, suka yi kan dakarun zumunci suna ihu. Yarima Sharu ya ƙwala kabbara game da zare wasu tagwayen gatara jajaye, ya zaburi dokinsa, inda su ma dakarun zumunci suka rabka kabbara suka rufa mar baya, aka yi taho mu gama, suka haɗa tsakiya aka yi kwaran kwatsam, jini ya kwaranye da tsoka. Tabbas Allah guda ɗaya ne kuma shi ne abin dogaro, domin su kansu dakarun zumunci wani irin ƙarfi ne ya ratsa jikinsu wanda ba su taɓa jin irinsa ba, inda suka ji kamar kowane ɗayansu zai iya yaƙar duniya. Oho! Don haka suka riƙa kisa ba shari'a, maza suke maganin maza. Wani irin kisa Yarima Sharu ke ga maƙiya, babu aljanu babu mutane, duk wanda gatarinsa ya sauka a kansa to fa ya bar duniya. Jini ya riƙa watsi yana wanke fuskan al'umma kamar ƙwari, haka yake datse kawunan maƙiya, baya waige kuma baya sassauta ma duk wanda ya tunkare shi da zummar yaƙi. Tuni jikinsa ya jiƙe da jini sharƙaf, tamkar an tsamo shi a cikin tekun jini. Haka su ma dakarun zumunci suka kasance suna saran aljannu da mutane ba ƙaƙƙautawa, turka shi. Masu abu da abinsu, kura da kallabin kitse, in ta ga dama ta yaga ta ci. Sarauniya Atine ‘yar mama haka ta wanzu tana farke tumbin mazaje, tana tarwatsa gayyan maƙiya.
Ba ta barin wani kai face ta tsinke shi, sannan ba ta barin wani tumbi face ta farke shi. Kamar wutar daji, kamar guguwar annoba, haka Sarauniya Atine 'yar mama ke tura maza lahira. Wayyo, Gimbiya Ila mai kora maza daji, har wani tsalle take a kan dokin tana wabce rayukan mutum da aljan, tana watsa su kiyama. Jini ya riƙa kwarara, tsananin masifar yaƙi, wuta ta kama sassan da dama, komai ya dame, inda Sadauki Amirul Jaishi ya riƙa sauke ma maƙiya balbalin bala'i kamar wutar daji, domin tsananin kisan da yake ma maƙiya sai da aka rasa mai tunkaransa. Domin in ya kai sara sai ya hallaka mutum 100, in ya kai suka sai ya soke mutum 50. Lokacin da baki ɗaya dakarun aljannu da mutane da miyagun dabbobi suka ƙame ƙam kamar gumaka sakamakon roƙon da Share ya yi ma Ubangijin Musulunci, sai dakarun zumunci suka kamu da tsananin mamaki, domin sun yi imani babu wani sihiri ko ƙaƙƙarfan tsafi da zai tsaida wannan miyagun dakarun shahararrun matsafa. Yarima Share ya ce, "Ya ku dakarun zumunci, lallai ba ma da lokaci, domin a kowane irin lokaci tsinannun nan za su iya tashi, saboda haka ku biyo ni da shauri." Dakarun zumunci suka yi bayansa, shi ko Jegare tuni ya yi nisa da tafiya yana ratsa kamammun mutane da aljannu. Yarima Share ya ce, "Ya ku dakarun zumunci, ku sani maƙiya sun so su yi galaba a kanku ne sakamakon rashin imaninku da Allah 100%. Amma ku yi duba zuwa ga Jegare da yaran nan huɗu, tun da aka fara wannan yaƙin babu wata masifa ko bala'i da ya same su, sakamakon sun yi cikakken miƙa wuya ga Allah babu ƙoƙonto." Sarauniya Atine ta ce, "Tabbas maganarka gaskiya ne, kuma daga yanzu ni zuciyata babu ƙoƙonto, na yi imani babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah Ubangijin Musulunci. Tabbas ba don shi ba da yanzu mun hallaka." Sai da suka yi tafiyar sa'a guda sannan suka fice a cikin tawagar dakarun taron dangi, suka ci gaba tafiya inda Yarima Share ke cewa, "Lallai kada wanda ya waiga, domin hakan na iya kawo mana wata masifa." Suka ci gaba da tafiya mai taken tafiyar tsira, sai da suka ɗauki tsawon sa'a 3 cur suna kai da tafiya babu tsayawa kuma babu waige, sannan babu magana. Gashi sun yi matuƙar galabaita, da ƙyar suke iya tafiya, domin tuni dawakansu sun gaza sun durƙushe. Ko da aka fara tafiyar sa'a guda sai yunwa da ƙishin ruwa ya addabi dakarun zumunci, ya kasance da ƙyar suke ɗaga ƙafafunsu. Ganin haka sai Boka Barnuhu ya dubi Yarima Share ya ce, "Ya kai sadaukin maza, lallai gaɓɓanmu sun gaji, ƙishin ruwa da yunwa na neman sabauta mu, ga jini na ci gaba da zuba a jikunanmu, sannan ƙafafunmu suna dab da kasa ɗaukanmu. Baka zaunar da mu a wata inuwa mu huta ba." Yarima Share ya ce, "Lallai na san muna cikin tashin hankali, amma ku sani tsayawarmu masifa ce kuma bala'i ne, domin ku sani a kowane lokaci dakarun Sarki Kaushatu da duk wani halitta da muka baro a baya za su iya tashi, kuma ba makawa za su biyo bayanmu ne domin cika burinsu. Sannan za su yi tafiyar ne cikin alƙaluman tsafi, domin za su yi tafiyar wata guda ne a cikin sa'a ɗaya kacal." Jin haka sai Sadauki Amirul Jeshi ce, "To idan kuwa haka ne, babu makawa sai maƙiya sun riske mu, kuma ba mu tsira ba, domin babu wani kuzari a tare da mu." Jin waɗannan kalamai na Sadauki Amirul Jeshi, sai Yarima Saru ya yi murmushi ya ce, "Ya ku abokan tafiya, lallai ku sani muna wannan tafiya ne cikin amincewar Ubangijin Musulunci, domin a halin yanzu mun yi tafiyar sa'a 4 ne a zahirance, amma a haƙiƙanin gaskiya mun yi tafiya ce na tsawon watanni 4. Lallai ku daɗa haƙuri, domin muna dab da isa koren daji danƙari." Wannan magana ta firgita dakarun zumunci, inda a tare kuma a lokaci guda suka kalli juna, sannan suka tsira ma Yarima Share idanu suna mai kallon zararre. Sai ya murmushi sannan ya ciro wata gora cike da ruwa ya miƙa ma Boka Barnuhu ya ce, "Karɓi wannan ruwa ka sha, sannan ka miƙa ma ɗaukacin dakarunka su sha, za ku samu sassauci daga azabar yunwa game da ƙishirwan da ke damunku." Boka Barnuhu ya ƙi karɓan wannan gora ya ce, "Haba dai, ta yaya wannan ruwan da ni ma ba zai ishe ni ba za ka ce in sha har ma in ba ma abokan tafiya ta? Ka sani dukkanmu muna ganin wannan gora, amma mun ƙi tambayar ka ne saboda mun san ba za ta yi mana maganin komai ba, domin ko da ɗaya ne daga cikin yaran nan ya kwankwaɗe ruwan cikinta ba za ta mai komai ba.
Lalle muna ma kallon zautacce. Yarima Sharu ya murmushi ya ce, lalle ba ku san komai game da ni ba, sannan kuna ƙoƙonto game da Ubangijina. Wannan ita ce babban kuskurenku, amma da sannu za ku gane girman Allah, sannan imani zai ratsa zukatanku. Ya ce da Boka Barnuhu, ka sha wannan ruwa, da sannu za ka ga taimakon Ubangijina. Sai ya karɓa ya kafa kai a ƙoƙon a goron ya kwankwaɗi ruwan da gayya, burinsa ya shanye ruwan baki ɗaya domin ya ƙure Yarima Sharu. Amma sai ya sha mamaki, domin sai da ya sha ya ƙoshi, amma sai ya ji ya gaza zuƙe ruwan da ke cikin wannan goron. Sannan ya ji duk wani ƙishi da yunwa sun gushe a gare shi. Da sauri ya miƙa ma Sarki Lukman. Ɗaya bayan ɗaya sai da dakarun zumunci suka sha wannan ruwa, har Kairub, Lamir, Zamir, Kilzam, har da aljani Jegare shi ma sai da ya kwankwaɗi iya kwankwaɗarsa, amma wannan ruwa bai ƙare ba. Wannan lamari ya sha ma dakarun zumunci kai, suka kamu da tsananin mamaki inda suka kasa magana, tafiya kawai suke yi cikin mamakin lamarin Yarima Sharu da Ubangijinsa. Can sai Gimbiya Mera ta ce, ya kai Sharu, shin kana nufin wannan al'amari naka babu aikin tsafi a cikinsa? Sai Carab Zamir ya ce, sam wannan ba aikin tsafi ba ne kuma ba siddabaru ba ne, domin mu ne tsafi, mu ne muka gaji tsafi a gurin waɗanda suka san tsafi. Sarki Lukman ya daka ma Zamir tsawa ya ce, kai yaro, ka iya bakinka, lalle wannan tsafi ne, domin kai ƙaramin yaro ne a duniyar tsafi. Jin haka sai Yarima Lamir ya bushe da dariya a ƙarke ya ce, ina, lalle a duniyar tsafi abokina ya zarce tsara, kuma shi ba yaro ba ne, domin shi ne ya kawo mana mafita a lokacin da ƙarfin tsafinku da allolin da kuke bauta masa ya gaza ceton rayukanmu daga halaka. Tsit, babu wani wanda ya tanka masa. Sai Gimbiya Ila ta dubi Yarima Sharu ta ce, ya kai gwarzon aljani, shin menene ya sa kana da wannan ruwa ka ƙi taimaka mana da shi tun farko sai da muka galabaita? Ya murmushi ya ce, na yi haka ne domin in nuna muku girman ikon Ubangijina, domin shi ne ke da ikon sarrafa komai, sanyi zuwa zafi, rani zuwa damina, rayuwa zuwa mutuwa, daga mutuwa kuma zuwa rayuwa. Jin haka sai Yarima Lurwan ya ce, in haka ne, a kan me Ubangijinka ba zai yaye mana wannan wahala ba? Kawai ya ɗauki sarƙan ajali ya kai ta mahallinta. Carab Kairub ya ce, ku ababen bautanku, tsafi, siddabaru suna amsa muku da sauri ne? Kairub ya ci gaba da cewa, yaro Kairub ya ci gaba da cewa, shanu, raƙuma da sauran dabba da kuke yankan ababen bautanku suna biya muku buƙata ne? Tabbas tsafi ƙarya ne kuma ɓata ne. Ya ci gaba da ce, ni ban daɗe a duniya ba kamar ku, amma iya nan kawai na gane tasiri da girma irin na Ubangijin Musulunci. Lallai da za ku yi imani da shi, ina da yaƙinin za mu samu nasara cikin sauƙi. Kalaman yaron nan fa ya ratsa zukatan dakarun zumunci, take suka yi jifa da duk wani tarkacen kayan tsafi suka karɓi addinin Musulunci. Tsananin murna sai da Yarima Sharu ya zub da hawaye, sannan ya ce, kowa ya kintsa ya biyo bayana, tabbas za mu yi tafiyar shekara 6 ne a cikin kwanaki 3 da yardar Allah, amma kowa ya sani za mu fuskanci masifu kala-kala. Tabbas matsawan rai na a jikinmu zai matsawan rai a cikinmu zai isa yankin Modu, wato Jabalin Nar Indar, Jabalin nan wato yankin nan da ake ma laƙabi da bangon duniya. Suka cika tafiya tsawon daƙiƙa 10 sai ga su a cikin koren daji, sun sha fama game da dambarwa da miyagun aljannu da hatsabiban mutane. Game da dambarwa da hatsabiban mutane da dabbobi, amma a ƙarshe suka yi nasarar isa koriyar korama wanda suke tantamar Yarima Sharu ya taɓa zuwa. Ba komai ya sa suke tantama face akwai wani shaiɗanin dodo shi da 'ya'yansa bakwai da suke rayuwa a wannan ruwa sama da shekaru 1000. Mutum ko aljan in dai ka je wannan korama, iya ƙarfinka komai girman tsafinka, to fa sai ka zama abincinsu. Domin dodo Kurja da 'ya'yansa bakwai jikunansu tamkar duwatsu ne, ba sa jin sara kuma ba sa jin suka. Su sun kasance annoba ne a wannan duniya baki ɗaya. Domin idan suka rasa abinci sukan fita farauta su bakwai su afka ma wata alƙarya ta aljanu ko ta mutane. Komai yawan alƙaryan, komai girman tsafinsu da yawa, idan dodo Kurja da iyalansa suka dira a birninka, To sai sun tarwatsa ku, sun kame na kamawa, sun kashe na kashewa, su yi tafiyarsu danƙari. Lokacin da dakarun zumunci suka isa koriyar korama, sun isa gurin ne a galabaice saboda tsabar dambarwan da suka sha, hatta yaran nan sun yi jina-jina. Shi kanshi Yarima Sharu ya sami miyagun raunuka, jini ne ke zuba a jikinsa tamkar an tsamo shi a tekun jini. A lokacin da suka hangi koriyar korama sai suka cika da farin ciki, suna ma juna murna, domin koraman tana da wani albarka. In dai kai nasarar ɗiban ruwa a goranka, to fa ka gama dacewa, domin tana maganin cututtuka 40,000 ne tabɗijam. Ai ko da dakarun zumunci suka gansu a gaban koriyar korama, sai suka ruga a guje domin ɗiban wannan ruwa. Sai suka ji an kwarara ihu, wata ƙaƙƙarfan iska ta yi watsi da su, da ƙyar suka iya miƙewa. To a lokacin ne Dodo Kuja ya bayyana shi da yaransa bakwai. Da ƙyar dakarun zumunci suka iya miƙewa, sannan suka fidda miyagun takubba. Lokaci guda suka afka wa dodannin nan da yaƙi. Ho ho, nan fa aka kacame da ƙazamin yaƙi, inda dodannin suka riƙa tamolar da dakarun zumunci kamar ƙwallo. A lokaci guda suka kame suka ɗaure, ya zamo shaura Yarima Sharu da yaran nan huɗu, wanda shi ma Yarima Sharu sun mai jina-jina. Dodannin suka fuskance shi, Yarima Sharu da yaran nan. Ko da Yarima Sharu ya ga haka sai ya ce da yaran, ya ku yara masu ɗimbin hikima da basira, ku sani waɗannan dodanni suna dab da yin galaba a kanmu, amma zan tunkare su da yaƙi, ko kuma ku yi ƙoƙari ku ɗebo mana ruwan koraman nan. In dai har muka sha wannan ruwan koraman a yanzu, to fa komai ya zo ƙarshe. Cikin ƙanƙanin lokaci za mu cika burinmu da yardar Allah. Yara suka ce an gama, komai wuya komai rintsi sai mun ɗebi wannan ruwa domin cika burinmu. Ko jin haka sai Yarima Sharu ya yi murmushi, ya yi ma yaran jinjina, sannan ya zagaye takubba guda biyu ya afka wa dodannin nan. Nan fa yaƙi ya kacame mai tada hankali, inda ƙasa ta riƙa girgiza, duwatsu suka riƙa kamawa da wuta suna fashewa, ƙoramu suka riƙa ambaliya, tuni ko'ina a cikin dajin ya kama da wuta. Yarima Sharu ya zaina dodannin nan bakwai alaƙaƙai, duk da kowa ya sare su ba sa ji, amma yana hana su sukuni, kuma su ma sun kasa yankansa ko da sau ɗaya. Ana cikin wannan yaƙi ne Yarima Lamir ya ce, abokai, dukkanmu mu tunkari koriyar korama a guje, lallai komai masifa da bala'i sai mun ɗebo wannan ruwa. A tare suka fita a guje suka nufi koramar. Kayya! Ai ko dodannin nan suka gane nufin yaran nan sai suka kwarara ihu, suka watsar da makaman, suka yi bayan yaran a guje, suna jifan yaran da miyagun makamai. Amma yaran suka riƙa kaucewa, suka riƙa haɗawa da feshin wuta. Amma yaran nan sai ga suka kai koraman nan, kowannensu ya kamfaci ruwan dodannin, suka ƙara haukacewa, suka kame Lamir, Kildam, Zamir, amma sai suka kasa kama Kairub sakamakon yana rataye da sarƙan ajali. Domin da sun kai kamu sai su kama iska. A haka ya isa ga Yarima Sharu ya miƙa mar gorar ruwan, yana karɓa ya kafa kai ya kwankwaɗa. Dodannin suka kwarara ihu, tsananin baƙin ciki suka kashe kawunansu nan take. Yarima Sharu ya kwance dakarun zumunci, sannan kowannensu ya sha ruwan. Take suka wurtsike daga miyagun raunukan da suka samu, cikin sauri suka haye dawakansu, inda Yarima Sharu ya riƙa cewa, mu hanzarta barin wannan dajin domin tawagan maƙiya na dab da shigowa, domin Sarki Kaushe da sauran sarakunan duniya sun tashi. Ai yana rufe bakinsa sai suka ji an kwarara ihu, take tawaga-tawaga na aljannu da mutane suka riƙa ɓarkowa dajin. Yarima Sharu ya tsawa ya ce, kowa ya kamfaci ruwan nan koraman nan mu yi gaba. Babu. Yarima Sharu ya tsawa ya ce, kowa ya kamfaci ruwan koraman nan. Kamar koramar mu yi gaba, babu abin da abokan gaba za su yi mana, lallai za mu samu kariya daga Ubangijin Musulunci. Take suka ɗibi ruwan suka ɗauki hanya, inda wata ƙaƙƙarfan iska ta kaɗa ta riƙa fatali da aljannu da mutane. Duk da haka ba su daina bin bayan dakarun zumunci suna jifansu da miyagun makamai game da ƙofofin tsafi ba. Yarima Sharu ya ce, kada wanda ya waiga, lallai muna dab da gaskan cikar burinmu, su kuma suna dab da gaskan ajalinsu. Tsawon kwanaki 2 suka isa yankin Modu, inda duwatsu ke ta aman wuta, amma wani yardar Allah wutar bata ma dakarun zumunci komai ba, sai ta riƙa hallaka kafirai har yaro Kairub ya jefa sarƙan a mazauninta. Ai hakan na faruwa sai ɗaukacin kafirai suka kama da wuta suka ƙone ƙurmus, take komai daidaita.
Dakarun zumunci suka yi imani kuma suka yi alwashin yaɗa addinin Musulunci. So jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Bangon Duniya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman na karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Domin sauraron labarin ci gaban labarin gwagwarmayar dakarun zumunci da yadda suka yaɗa addinin Musulunci, domin sun ci alwashin sai sun yaɗa wannan addini a ko'ina a duniya, sai mu tara a littafin Alwashin Maza. Littafin Alwashin Maza shine za mu iya ce mai ci gaban wannan littafi na Bangon Duniya. So insha Allahu za mu kawo muku wannan littafi, amma ba yanzu ba. Yanzu za mu kawo wasu littattafai kamar guda biyar duka na yaƙe-yaƙe. Idan mun gama da su, sai mu kawo Alwashin Maza. Fatan kuna nishaɗantuwa da faɗakantuwa da wa'azantuwa da tunatantuwa da tarin littattafan da muke sambaɗo da mazgo muku a wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV. Ga waɗanda suke son su tuntuɓe mu, ba sa namban mu, ga namban mu kamar haka: 08140419490. Mun bar ku lafiya.